Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.
To masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Wane Dace, wallafar Khadija A. Kyauta, matar Mustapha Abubakar Ibrahim. Idan kuma za ku iya tunawa, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Aisha ta ce ita fa ta kasa jurewa, ta kasa haƙuri, don haka ya ake ciki, domin daga Suhaila hannu sai ba wacce ta yi mata maganar AMD, da har suka ce mata ta ɗan yi haƙuri, ta bar wa safiya, in Allah ya kai mu safiya za ki ji kyakkyawan labari. Ai kafin minti 10 duk ɗakin ya ɗau shiru, sai ƙarar fitar numfashi kake ji, amma ban da Aisha, domin ko ita baccin ma ya ƙi mata gatan zuwa, ta zarfafa tunanin AMD, ko ya za a yi ya zama miji a gare ta. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Da safe na tashi da wuri saboda ina da lakca ƙarfe 8, don haka ne saurin ficewa daga hostel ɗin namu. Kafin na kai ga shiga aji ne na gamu da jama'a sun fi 10 masu son yi min magana, wasu su bi ni da sannu, wasu kuma mu gaisa in wuce su. Na lura tun da na zo makarantar nan jama'a suke son hulɗa da ni, in ka cire maza masu ƙyanƙyasa kyawuna, sai kuma fitattun ‘'yan mata masu aji da gayu, su ma suna kawo kansu. Kai abin ma har ya kai ga malamai, ni abin ma har mamaki yake bani, amma sai na alakanta hakan da wata baiwa da Ubangiji ya bani na farin jini da al'umma. Don haka na sha fama a sakandare, kai ko hanya haka nake fama da al'umma, abin dai sai dai godiyar Allah. Misalin 12 na fito daga lacca, ko gabana ba kasafai nake gani ba saboda na kwaso yunwa. Ina shiga ɗaki na kwankwaɗi ruwan sanyi, sannan na soma dawa daidai, na soma dawa hayyacina. Sai da na yi wanka sannan na nemi abinci cikin daɗin rai na ci na ƙoshi, saboda an yi cimar da nake so, wato da shishi, wannan ko duk aikin Aisha ne. 12:40 su ma suka yi shirin lacca, don a wannan lokacin suke da ita. Don haka suka fice suka bar min ɗakin, bayan na yi wasu ‘'yan aikace-aikace na, kana na gabatar da sallah a zahar don lokacin yin ta yayi. Na ko daɗe a gado, nan take wani daɗaɗɗen bacci yayi awon gaba da ni. Ban samu kaina ba sai da sani sai ba da Aisha suka dawo suka shiga tashi na. To malalaciya, sai ki miƙe ai tunda baki da aiki sai na barci. Na shiga mutsitsike idanu ina faɗin, amma gaskiya ba ku kyauta min ba, da kuka tashe ni ina tsaka da mafarkin Aisha da AMD. Na so na ga yadda za a ƙare a bikin. Aisha ta kaina ta shiga kwantar da ni. Maza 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 ki koma baccinki, ki ci gaba da wannan daɗaɗɗen baccin naki har sai kin ga na haifa wa AMD kyawawan 'ya'ya guda 8 masu kama da shi. Me za mu yi wanda dariya? Dama ina sane ne wannan zolayar. Aisha ko alal haƙiƙa take maganar ta. Da sai bata ce, Aisha, kar fa ki fara bin titi kina haukan son AMD, kina faɗin dan Allah jama'a ku taimaka min ku ɗaura min shi. Na ƙyalƙyale da dariya nace, kai sista, banda mugun baki. Aisha ta ce ƙyale ta ta faɗa, ai ba faɗar Allah ba ce, kuma in zan yi haka akan AMD ma, ai babu abin da zai hana ni aiwatar da hakan in dai zan same shi. Na ce Allah ma ya sauke, kina zauna a gidanku, zai taho ya ce ya zo a bashi Aisha, ba sai kin bi shi gari gari ba. Allah ya sa Ubangiji ya nuna mana wannan rana da ban san irin daɗin da zan ji ba. Wace kwalliya zan yi? Wace shiga zan yi? Wace magana zan masa oho? Sai dai ranar, na ƙyalƙyale da dariya na bar su nan, na shiga ban ɗaki, na yi wanka, na zo na zauna na shirya ƙayatacciyar kwalliya don tarba ankul, don duk inda yake na nan tafi. Da hanzari na shiga ne masa ɗan ƙwarya-ƙwaryar girki da na san ya fi so. 5 daidai na kammala komai, Aisha ta shiga tsokana ta, wai Allah kar ya kawo ankul yau su ga tsiya, ai tilas a bar musu girkin a matsayin abincin dare. Na ce, "'Yar nan ki kiyaye kanki, dan mu kullum buɗe zuciyarki na waje na ga ƙarshen ƙeta." Ta zaburo ta ce, "Na tuba Anti Suhaila, ba zan ƙara ba, ni fa dama zolayar ki nake." Sai bata ce, "Ke da kin shiga uku, yanzu a ce AMD baya maraba da kiya kenan, shi yasa ni ban ɗora kaina irin wannan ba." Na ce, "Awu, haka kika ce? Ai na san wanda kike kulafucin shi, shi ya sanya kika ki kula kowa, to za ki ga tsiya, in ga tsiya tsiya ma ba tsiya ba." Ƙarar wayata ta hana ni ba ta amsa, na doka tsalle, to aniyar ku ta bi ku, gashi nan ya iso. Aisha ta ce, da ba dan kan ne magana ba, a ce an fasa ɗan da AMD ba, da na ce ki sanya hijabi kafin ki fita, dan kar ki je ki aikata laifi. Da sai bata ce, ai dama salon duk a rikita min tunanin ɗan uwana ne shi yasa aka yi wannan shigar. Kin sanya hijabi ma yaya balle kin fita a haka. Dama ke ga ki masha Allah tabarakallah. Ban tsaya sauraron su ba na figigele na gami da sake feshe jikina da fitinannan turarruka ne waje ina baza musu kamshi. Yana zaune a cikin mota amma ganin fitowa ta ya sanya ya buɗe motar ya fito. Yana ƙarasawa na ce, amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya kai wannan kyakkyawan saurayi. Ya wani zube a ƙasa game da sunkuyar da kai ƙasa yana alamun jinjina a gare ni. Barka da isowa ya sarauniyar mata a zuciyar Fahad. Duk wata jijiya da jini da suke gudana a tsakanin rai da numfashi a jikina suna yi miki marhabin da isowa fadar masoya. Na yi murmushi na ce, godiya nake ya annuri na. Ya miƙe yana cewa a kullum ƙara kyau kike yi Suhaila. Wai me sirri ne? Na yi wata ƙaramar dariya na ce, har da zolaya ma a maganar taka ankul. Amma dai bari in baka wani sirri da in dai za ka yi aiki da shi sai ka ɗaukaka idanuwan jama'a. Wannan sirrin kuwa shine a kullum ya zamana kana yi wa Annabi salati 100 daga safe zuwa dare. Za ka sha mamakin wani haske da za ka dinga yi game da kyawu. Ya girgiza kai ya ce, lallai kan wannan sirri naki babu kamar sa duk faɗin duniyar nan. Na ce ƙwarai kuwa. Nan fasa zan ce wani abu kenan Aisha ta ƙaraso wajenmu ta gaishe da ankul cikin raha take cewa, mutuniyar ta kafa ta ce ba za ta auri mai mata ba sai kuma gashi ta mace a kan san mai iyali. Ankul ya dariya ya ce, wa ya faɗa miki ina da mata wacce ta fi Suhaila? Eh? Ta ce, ai ba sai an faɗa min ba tun daga ta nan a zahiri. Nan da wasu ‘yan lokuta ma za a fara kiran ka da baba. Kaga daga sannan ka zama tsoho. Ya yi dariya ya ce, don Allah ki bar wannan maganar. Ai sai ki je ki yi saɓo. In zama tsoho tun yanzu? To me na tsinta a rayuwar? Na ce rabu da ita, ta zo gulma ne kawai. To ba tsufa ba, ko kabari zai zama ƙarshen rayuwa kenan. Ina son abuna a haka. Kuma a tafi a bamu waje tunda ba gaisuwar arziki ce ta kawo ki ba. Ta ce na dai ji tsoho za a aura, kuma an ji kunya. Ta juya tana dariya, na ce gwandani na samu tsoho, ke ina naki tsohon? An kula ce rabu da ita haka tunda mu ma mun rama. Muka ci gaba da hirar mu cikin nishaɗi irin na ma'abota bege. Hirar kuwa duk ta ƙunshi na kula da kaina ne da kuma karatun da nake yi. Bayan wasu lokuta na gabatar masa da abin da na shirya masa, amma sai ce in bashi ya tafi da shi makwancinsa ya ci a can. Na shiga na fito masa da shi ya sanya a mota, sannan muka sallama ya tafi. Yau kan ba zaman hira, dan ina gabatar da abin da zan yi na hau shirin karatu, dan ina lura karatu sai mutum ya tsaya sosai a kansa. Nusaiba ma bitar nata take yi, Aisha ce kaɗai ke ɗan wasu gyare-gyare na ɗakin. Bayan ita ma ta kammala ta ɗauko nata littafin tana karatu, daga baya kuma sai ta ajiye ta fuskanci Suhaila da Aisha daga wacce ta fi zurfi a nata karatun. Don haka sai ta haƙurce abin da za ta ci, ita ma ta ci gaba da nata karatun. Can jimawa ta sake ajiye littafin karatun ta gyara, ta kalle ni tana faɗin, wai Suhaila, sai jini na ya hau ne tukuna za ku sanar da ni halin da ake ciki? Wallahi duk abin da kuka ga ina yi, ƙarfin hali kawai nake. Na ajiye takardar hannuna ina kallon ta nace ki yi haƙuri Aisha, karatu ne ya ɗauke min hankali amma da niyyar yin magana a raina. Na ɗala wa Nusaiba duka a cinya da hankalinta yake a karatu, ta firgita da jin dukan har ta watsa da takardun hannunta tana sosa wajen da na take ta. Na ja tsaki na ce to me hakan? Wallahi kin cika tsoro. Daga ɗan wannan dukan da ne miki? Kya ce haka mana, tunda ba fatar ki aka daka ba, wallahi biki ji raɗaɗin da wajen yake min ba. To sorry, dama maganar wajen Aisha ce, ya kamata yanzu a tuntuɓi MD a waya, tunda dare ne, ba za mu samu cunkoson layuka ba. Ta ce to shikenan, a gwada ɗin a gani. Na shiga laliban lambar AMD a wayata, ta yi bugu 5 sannan ta katse.
Duk sun zuba idanu suna saurare na, nace ta shiga amma bai ɗaga ba. Aisha kamar wacce AMD ya ce yana son ta, sai murna take yi. Na sai bata ce sake buga dai mu gani. Na sanya wayar a hands free na buga, ta yi ƙara sau uku aka ɗaga. Salamu alaikum na ce, daga can aka amsa min, amin wa alaikum salam ƙanwata Suhaila. Jijiyoyin jikina suka tsaya cak, numfashina ya sarƙafe. Me yasa murya AMD take cakuɗan lissafi ne? Ya sake cewa ko ba ita bace. Tabbas har yanzu ina da wani babban matsayi a cikin zuciyar AMD tunda ya fahimci muryata ta waya da bai san da ita ba. Abin da zuciyata kenan take ta ayyanawa. Amma a fili sai na amsa na ce ita ce yayana, ya aka yi kai saurin ɗaukar muryata haka? Ya dinga fitar da wani numfashi mai sanya tsikar jiki tashi ya ce, na dai faɗa ne ko zan canka ya karatu? Karatu mun gode Allah ya labai, ya harkokin yau da kullum. ‘Yan laɓan nan fa ya fita daga fatar bakin ki Suhaila, ko kin mance da sunana ne? Na yi dariya na ce tuba nake manya a Najeriya, Allah ya taya riƙo gwamnan gobe. Ya ce amin amin Suhaila, ban taɓa jin addu'a mai daɗi irin taki ba, har kin ƙara zaburar da ni akan harkar siyasa ta. Ai dama da ana samun irin ku a ƙasa, da ba mu shiga uku ba, don irin kuɗin ma sun yi ƙaranci ne, ko me yake kawo haka? Ya wata siririyar dariya wacce har sai da wayar ta so ta subuce daga hannuna, ya ce, karatun jarida kike yi ne? Na ji harshen naki ya juye irin nasu. Na ce, ko ɗaya, ni ɗin ma'aikaciyar lafiya nake son zama. Ya yara na kuwa? Yaronki guda ɗaya ne daɗi, yana kuma gaishe da ke a kullum, yanzu haka ma yana Saudiya karatu. Da kyau, ka ce ɗan nawa saurayi ne, to Ubangiji Allah ya masa albarka ya amfane shi. Amin Suhaila, wai me yasa Fahad Ibrahim baya son haɗa ma waya ne? Gabana ya faɗi na ce, ba wani abu ba ne, ka san shi ma ɗin ba tare muke ba, sai dai in ya kawo min ziyara ni kuma ko in na zo hutu ne sai mu haɗu. Ya ce haka ne. A ranar nan kuma ba mu yi sallama ba, wayar ta katse ko? Matsalar network ne, ni ma ita na kawo, amma na sake biyowa ban same ki ba. Yanzu a satin nan ina tafi don kawo miki ziyara. Sai da ciki na ya murɗa don jin abin da ya faɗa. Ya ce, ko ba kya maraba da ni ne? Na ji kin yi shiru. Na ce, haba haba, ina ni ina ƙin ziyartar ka, manya irin ku ai uzuri baya barin ku ziyara. Uzuri kan muna da su, sai dai kuma in ka biye musu, to kai baka da lokacin kanka. Don haka babu wata matsala, za ki iya gani na a koyaushe. Dama akwai wasu yara da gwamnati ta ɗiba don yin karatu a can Malaysia, to za mu leƙa domin ganin karatun nasu ya yake tafiya. Ina ga masu haila, za ki bar wannan ƙasar don ina son ƙwaƙwalwarki ta goge sosai da zurfaffen ilimin likita. Akwai wata makaranta a Ingila, babban makaranta ce, ina ga can za ki je ko? Jikina ya sanyi ganin yadda girman abin yake. Na ce haka ne mai girma gwamnan gobe, Allah ya ɗaukaka darajarka idan duniya. Ubangiji ya sa ka kasance da kyakkyawar zuciyarka. Ya ce ina jin daɗin addu'arki Suhaila, tana saurin saka min nutsuwa, ki ci gaba da sani a cikin addu'o'inki. Kin ji ƙanwata? Na ce wannan alƙawari na ɗauka wa raina koyaushe zan kasance a ciki insha Allah. Na gode sosai Suhaila. Wayar wace ce kika amfani da ita? Ta wata ƙawata ce Aisha Bello, ga ta ma za ku gaisa. Na janyo hannun Aisha na manna mata wayar jikinta ya haurawa, da ƙyar ta iya masa sallama saboda harɗewar muryarta. Cikin abin da bai fi sakan huɗu ba, ta miƙo min wayar ta fashe da kuka, na kara a kunne na ina cewa ga ɗayar uwar tawa za ku gaisa. Ita ma na sai ba kasa cewa komai tai, tun daga gaisuwar hakan ya nuna muryarsa ce ke musu kwarjini, har suka kasa ce masa komai. Dan haka muka yi sallama da shi akan lallai zai dinga nema na akan wannan layin. Aisha ko kuka take wiwi ba ƙaƙƙautawa, dan ina zaton kukan daɗi ne har abin ya fara bani tsoro. Nusaiba ma na lura jikinta yayi sanyi, dan tunda ta bani wayar ta tafka uban tagumi ni ko duk suka sani damuwa. Dama ga ƙirjina da yake bubbugawa tun sa'idan da muka fara waya da AMD har muka ƙare bai saurara min ba. Na zuba musu ido ni ma ina nawa tunanin yadda zan yi da AMD muddin ya ce zai kai min ziyara Malaysia. To me yasa an kula munafince shi ne? Me yasa bai ce masa ni ɗin mazauniyar Kano bace kuma karatu na a Zaria nake yin sa? Me yasa yake yin haka ne? Ni fa bana son ƙarya dan ba su da wani amfani. Gashi nan yanzu ya ce zai je can ya neme ni. Kenan in ya san ƙarya muka yi a me kenan zai ɗauke mu ni da ankul ɗin? Na dafe kaina ba ni da wata mafita. Nusaiba ta yi zurf ta shige ban ɗaki da sauri, Aisha ko kukanta take ta yi. Na jawo dogon wani tsaki, na ce wai me amfanin wannan kukan da kike Aisha? Ta ɗago fuskar ta kaca kaca da hawaye cikin rawar murya ta ce, Bari na yi kuka na Suhaila, wannan kukan na farin ciki ne, lallai Ubangiji maji roƙon bawansa ne. Na jima ina kai kuka na gurin Allah akan ya sanya ko magana ce ta haɗa mu da AMD, sai ga shi Allah ya tabbatar min da hakan, shi yasa nake zubar da wannan hawayen na farin ciki. Na ce to kukan ya isa haka, sai ki gode wa Allah ki kuma roƙe shi akan ya cika miki burinki a kansa. Ta shiga sharar hawaye ta ce, na bari Suhaila, na daina kukan, tashi zan yi yanzu na yi sallah don godiya ga Allah, amma bari in faɗa wa mama wannan abin farin cikin. Ta shiga laliban lambar wayan mamanta ta same ta cikin farin ciki ta ce, hello mama, albishirinki, yau dai mun gaisa da AMD a waya. Ko me ta ce mata daga can ɗin? Sai ta hau cewa amin mama amin, sannan ta kashe wayar. Sai bata fito daga ban ɗaki, idanuwanta kawai na kalla, na san kuka ta yi, bata ce komai ba, ta haye gado ta ja abin lulluɓi ta yi kwanciyarta. Abin ya taɓa raina, amma sai na share ta ban ce da ita komai ba. Haka nan dai muka ci gaba da karatun mu a cikin jajircewa akan abin da ya kawo mu. Dan sau da dama samari suna zuwa wajena da sunan soyayya, ni kam ko ta kansu ba na bi. Tuni na yi banza da al'amuransu. Akwai wani Umar Faruk da ya yi nacin duniya, ya ga dai ba zan saurare shi ba, sai ya hau kamun kafa wajena, wai yana son Nusaiba, in taimaka masa ta saurare shi. A raina na ce to, wanda ita ɗin ma ita ce ba ta da dahir. Tabbas na yaba da kamalar Umar, saboda duk makarantar ana shaidarsa, kamilallen mutum ne, shi yasa ma akasari ‘yan matan makarantar suke kiransa da Miskile, saboda baya ba da fuskar kula su. Umar Faruk ɗan asalin Zaria ne kuma jinin sarauta ne ga masarautar Zazzau, dan mahaifinsa shine Jarman Zazzau, yana da ilimi sosai, shi ma kwas ɗinmu ɗaya da shi. Sannan hankali na dinga cusa da sai wa ƙaunar Umar, dan na san za ta yi alfahari da samun abokin rayuwa kamar sa. Amma yadda na lura ita sam soyayya ma ba ta ra'ayinta a rayuwarta. Haka dai da lallami da ban baki ni da Aisha muka ciyo kanta har suka fara gaisawa tsakaninsu. Ta ɓangaren AMD kuwa, tunda ya samu lambar wayan nan ya shiga bugo min a rana muna gaisawa sau uku, kuma duk lokacin da ya bugo sai na haɗa su da Aisha sun gaisa, tun tana ɗare-ɗare a kansa. Har ya zama ta saki jiki suna gaisawa da AMD, yana yawan tambaya ta, wai dole ne in mun gaisa da ke sai kin haɗa da Aisha? Nakan yi murmushi na ce, ‘yar siyasa ce, kuma masoyiyarka ce a siyasa, tana da ɗumbin jama'a da suke min bayanka, shi yasa in dai tana wajen kayo waya, takan ce in ba ta ku gaisa. Kaga ai ba laifina bane, dan masoyi yana nuna maka soyayya. Yakan ce haka ne, amma kin gana wa ra'ayin ba na son in ga mace tana harkar siyasa, duk sai na yi mata ɗaukar rashin tarbiyya, kuma san baya burge ni, dan haka ma ina jan kunnenki da ke baya-baya da ita, dan ban son wata alaƙa mai ƙarfi ta ɗore a tsakaninku da ita. Jikina ya sanyi da jin kalamansa, ni na yi hakan ne dan ya ji ta kwanta masa a rai, ashe abin da na yi ma ba burge shi ba. Ankul ma mukan yi layi da shi, wata ran yakan yi min ƙorafin in ya bugo wayata, akan ce da shi ina amfani da wayar, wai da wa muke waya ne? Nakan yi dariya in ce, mutum na mutane, ai ba a hana shi hulɗa da jama'a ba, ina ga ‘yan gida muke waya da su, haka da yake rabuwa da ni, amma da alamun amsar da nake bashi bata gamsar da shi ba. Muna cikin wata na 7 a makaranta, Anti Sira ta yo mana waya, wai Salima ta haihu, an samu mace. Haka nan Anti Bilkisu ma ta haihu, amma ita namiji aka samu. Wai, nan muka hau murna kamar ne, muka shiga shirin zuwa gida. Dan Anti Sira ta ce saura kwana 3 suna, gashi kuma Anti Bilki tana gida a nan za ta yi jegonta, dan tun kafin watan haihuwar ya kama ta yau gida. Kasancewar mazauniyar Abuja ce ya sanya mijin ya maido da ita gida. Washe gari muka hau shiri sai Kano har muka iso, ban nemi ankul ba, na yi masa barka, dan ina jin haushin yadda bai neme ni ba ya gaya min haihuwar, dan haka nace sai dai ya ga manzo. Har da girge muke yi gurin ɗaukar bebin Anti Bilki, na yi saurin ɗauke ɗan ina faɗin, ai ke ma kin san baki isa ba, tunda a mota nake cewa direba ya ƙara gudu dan kawai in zo in gan shi, amma sai ki ƙoƙarin ɗauke shi. Anti Bilki ta hau dariya ta ce, ‘'yan matan Hajiya, Zaria ta karɓe ku, kun yi wani shar da ku. Na ce barka dai da arziki, kin kyauta da kika haifo mana kyakkyawan yaro. Nusaiba ta ce, ai sai ki bani shi tun da kin gan shi. Na miƙa mata shi, na ce ai dai na riga ki ganin kyakkyawar fuskarsa. Fatima ta ce, ai fa dama su haila da yara balle an yi a gidansu. Na fice da sauri ina cewa ai da shi zan koma Zaria, bari dai in ga Hajiya ban gaisa da ita ba. Ba na zauna surutu ba. Ini guda jariri na hannuna, duk muna falo har mai jego, Dan jegon gayu take yi ba wanka ba rufe kai. An kula da ko sallama ya shigo, Anti Bilki da Anti Sura suka hau guda. Yayi angon ƙarni ya zauna yana murmushi ce, wai ku har yanzu girma bai hau kanku bane? Anti Sura ta ce, ya hau mana kanmu mana kamar yadda kai ma ya hau kanka yanzu angon Salima. Ya ce, Hajiya kina jin su ko? Ta ce, bar su Alhaji ƙarami, Allah ya baka masu albarka kaji? Amin Hajiya, ya faɗi yana murmushi gami da sosa kai. Ya kalli sashin da nake zaune da goyon jariri, Sahala ɗan samu mun abinci don Allah, yunwa nake ji sosai. Hajiya ta ce, ka daina zama da ita saboda gudun kamuwa da ulsa. Anti Sura ta ce, Hajiya ba wata yunwa, sanade ne kawai. Ya je gidansa mana ya ci, sai ya zo ya cinye mana namu? Ba na cin abincin gidan jego shi ya sanya, da me zai kawo ni cin jagwalgwalan kuma? Da sai ba je ki samu masa abinci a ciki, tunda ita Sahaila ta kinkimi ‘'ya'ya, cewar Hajiya. Ba haka ya so ba, amma ya ja bakinsa ya tsuke, ni kam dama a raina ba na son aikin nasa, don haka na ji daɗi da hukuncin Hajiya. Washe gari muka leƙa barka Anti Salima, gidan maƙile yake da baƙin Katsina. Kasancewar gobe ne suna, da waɗanda na sani da waɗanda ma ban sani ba, na zube na dinga gaishe su, amma da mamaki sai na ga suna bina da wani banzan kallo, ƙalilan ne ma daga cikinsu suka sakar min fuska. Ganin haka ya sanya na nemi waje na kame, kasancewar haddasa Anti Nusaiba da Fatima muke tafe. Sai na ga su sun saje a cikin ‘'yan uwansu ana taraha, dama kuma an taho da ɗan Anti Nabila daga can Katsina, wato Muhammad. Sai na janye shi a jikina ina yi masa wasa. Mun jima a zaune, kana mai jego ta fito daga ɗakin tare da Gwaggo Hauwa, ta mushi gaisuwar kowa game da barka, amma ban da tawa. Haka nan ita ma gwaggon ko da na gaishe ta ma bata dubi ma inda nake ba, nan take na ji na tsani zaman gidan. Allah Allah nake suna sai ba su taso mu tafi. Bayan Anti Salima ta gama amsa gaisuwar kowa ta miƙe tana wani yauƙi ta koma ɗaki. Gwaggo ta bi bayanta suka shige, suna tako ɗaiɗai kamar waɗansu ‘'ya'yan sarakai. Na saki baki ina kallon ikon Allah. Haka nan dai muka ƙara wasu ‘'yan mintuna muka bar gidan, amma Anti Nabila a nan muka barta. A nan gidan Anti Salima kuwa rigima ce ta ƙici ta cinyewa akan sunan da za a sanya wa yarinya, inda Fat ya zaɓi sanya mata sunan mahaifiyarsa, ita kuma Salima ta doka tsalle ta ce ba dai ‘'yarta da ta haifa za a sanya wa wannan suna ba, wannan ko duk huɗubar gwaggwace wacce ta yi kulafacin ita nata sunan za a sanya, tunda cikin yaron take faɗin. Salima, in dai ɗiya mace kika samu to takwara ta ce, in ko namiji kika samu kin yi magaji da mahaifinki tunda baya raye.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya, mita 88.5, Dala muryar zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, sai kuma shugaban gidan rediyon Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin muta ce an mata.